Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na huɗu. Ina gama karanta saƙon hawaye ya wanke min fuska. Wani wanda ba mijina ba shi yake damuwa da fushina da ɓacin raina har yake gaishe da yarana. Rungume wayan ne a ƙirjina ina jin wani irin kyautata da ganin ƙimar Kabir. Iyaye na gari abin alfahari ne. Idan kai dace da iyaye haƙiƙa kayi babban dace. Bayan su kuma sai miji. Shi ma idan kai dace da miji na gari ka sami ingantacciyar rayuwa. Idan Allah ya maka falala kuma ya sake baka ‘ya'ya na gari to ya gama maka komai. Alhamdulillah, ban san tarbiyyar yara na ya za ta kasance ba bayan sun girma, amma ina fatan su tashi akan tafarkin da na ɗora su akai. Idan na samu haka ko shi kaɗai ne na gode wa Allah. Duk kuwa da na san babbar jarabawa duniya ita ce ta rashin dacen miji. Ban taɓa jin kewar budurci ba irin yau. Ji nake kamar a ce yau ni ɗin budurwa ce, da na sake zaɓen wani mijin ba Aminu ba. Na kwana rungume da saƙon wani a ƙirjina saboda rashin kulawar mijina. Da a ce na san rayuwa za ta sauya min haka bayan aurena, da na zaɓi zama da budurci na har ƙarshen rayuwata. Bacci bai ɗauke ni da wuri ba, haka kuma ban daɗe ina yin baccin ba na farka. Kaina har wani nauyi nake jin yana yi min. Ga wani uban ciwon zuciya da nake jin shi har cikin ƙashin bayana. Bayan na yi sallah na yi addu'o'in da na saba na nufi kicin domin na haɗa wa yarana abincin zuwa makaranta. Misalin 7 saura na safe ya shigo kicin ɗin riƙe da jakarsa ya tsaya a bakin ƙofa. Ni kuma ne kamar ban san da mutum a gurin ba, har sai da ya gyaran murya sannan na jiyo na kalle shi. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Ga wannan ki riƙe, da wuri zan tafi don bana son rana ta yi min. Ya faɗa yana miƙo min 3,000. Kallon kuɗin ne na girgiza masa kai. Ka ƙara kawai, akwai kuɗin da za su ishe mu har ka dawo. Bai ce min komai ba ya ajiye min kuɗin a saman kabinet ya juya. A karan farko zai tafi wani gari amma na kasa ce masa Allah ya tsare, sai bin sa da na yi da kallo. Jiyowa ya kalle ni. Da ki min addu'a da karki min duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai abin da Allah ya rubuto ne zai same ni, kuma mugun nufin ki zai koma kanki. Yana faɗar hakan ya juya ya fice, ni kuma na yi murmushi ina jin bakar maganar da ya faɗa min har cikin raina. Kaina na ɗaga ina kallon kabinet ɗin, yanda tsarin gidanmu yake da siffar masu arziki, ko kyautar rabin miliyan ne ba za a yi mamaki ba, saboda ana ganin mai arziki nake aure. Amma yau zai yi tafiya saboda tsabar mugunta ya ɗauki 3,000 ya bani. Ɗauke kai ne domin na san idan na ce zan ci gaba da tunanin nan zan iya faɗuwa a gurin ko kuma wani abin ya same ni. 7:30 na shiga na tashi yarana na yi musu wanka, suka yi alaula suka yi sallah sannan na shirya su cikin yunifom ɗin makarantar boko. Banda Namra don har yanzu bacci take yi, jikinta kuma ya ɗan yi zafi. Ƙasa suka sauko suka karya tare da Amal, sannan na shiga ɗakina na sa hijab ɗina na fito na sa su a gaba muka nufi gate. Sai dai mun yi sa'ar haɗuwa da mijin Hajara kamar jiya. Ina Namran yau? Ba ta jin daɗi. Subhanallahi, to Allah ya sawaƙe. Amin. Sai da ya saka yaran a motarsa har da Amal suka tafi. Dama ta saba, idan 'yan arzikin suna kanta tana yarda ta bi su su tafi. Idan ya dawo sai ya kai ta gurin Hajara. Jiyowa ne na dawo cikin gidan. Ina shiga ɗakina na yi wanka. Ina cikin shiryawa wayata ta yi ringin. Ɗauka ne na duba sai na ga namba Abdulhamid. Hakan ya sa na ɗauka na kara a kunne. Hello? Good morning Halima. Ya gidan ya yaran? Lafiya ƙalau. Na miki saƙo ta WhatsApp, amma na ga biki hau ba shi yasa na kira ki. Lafiya dai ko? Eh, akan number ki nake so ki turo min zan ɗan sa miki wani abu. Ɗauke wayan ne daga kunne na na duba don na ƙara tabbatarwa idan Abdulhamid ɗin ne. Ganin shi ne yasa na mayar da wayar kunne na ce Abdallah ne ya ce ka sa min? Abdallah kuma? Shiru ne na kasa cewa komai. Na san tagwayensa Abdallah shine mai min irin wannan ɗabi'un. Yana yawan faɗa min ba daɗi akan Aminu da aure na, daga cikin dalilan da yasa na yi bulokin ɗinsa ta ko ina ma kenan. Halima, Abdallah ya ce zai baki kuɗi ne? A'a, eh, ya ce amma an daɗe. Roƙonsa kikai? Eh. To me yasa biki tambaye ni ba? Ba na faɗa miki ki riƙa faɗa min idan kina buƙatar wani abun ba? Shiru ne ban ce masa komai ba. Ki turo min akan namban yanzu. To na gode. Na sauke waya daga kunne na ina tunanin ɗayan biyu. Me zai sa haka kawai Abdulhamid ya ce na turo masa akan namba ɗita ya sa min kuɗi, abin da bai taɓa yi ba. Ko dai Abdallah ne ya sa shi ya ce kamar shi ne don na karɓa. Ban yanke ɗayan biyun ba na tura masa account ɗin. Sannan na aje waya na tashi na nufi ɗakin yara ina tuna rayuwarmu ta baya. Wataƙila da shi na aura kamar yadda na tsara wa kaina da yanzu na yi dacen aure. Sai dai larurar da ke tare da shi ta sauya mana ƙaddaranmu. Shi ya zauna a haka har yanzu bai yi auren ba, ni kuma na yi auren ban yi dace da miji ba. Zan jira har zuwa lokacin da zaka samu lafiya, Abdulhamid. A'a, ke mace ce Halima. Bai kamata ki zauna a haka na tsawon lokaci ba. Idan na hana ki aure a yanzu zai zama na cutar da ke ne kawai. To zan aure ka na zauna a gidanka har ka samu lafiya. Shi ma cutarwa ne Halima. Ba zan iya auren ki na danne miki haƙi ba.
Ban san iya yaushe zan ɗauka kamun na samu lafiya ba. Ke kuma wannan ce damar da kike da ita kaɗai ta zaɓar mijin aure. Kuma iyayenki suna son ganin aurenki a yanzu, domin kin kai matakin da ya dace a ce kina ɗakin mijinki. Yanzu rabuwa za mu yi kenan, Abdulhamid? Rabuwa ta zame mana dole, shi yasa ma ban taɓa faɗa wa kowa ina ƙaunar ki ba, kuma ban taɓa nunawa ba. Ke ma kuma na nuna miki ne a zato na kamin ki gama karatunki na samu lafiya. Ashe abin ba na nan kusa ba ne, wataƙila ma ba zan warke ba. Tunawa da wannan yasa ni zubar da hawaye, sai dai ina shiga ɗakin yara ne saurin share hawaye na na nufi inda Namra take kwance. Na yaye bargon da take lulluɓe da shi na kai hannu na taɓa ta, sai ta buɗe ido. Sannan Namra, to momi, yau ba zan je school ba? Eh, yau asibiti zan koma da ke su sake duba ki, saboda wannan ciwon cikin naki. Jin na goya mata bayan ba za ta je school ba yasa ta sauko da kafafuwanta. Na riƙe ta muka nufi ban ɗaki. Mai na soma matsa mata a brush, sannan ita kuma ta tsuguna tana fitsari. Sai na ji ta sa kuka. Momi, zafi. Menene zafin? Fitsarin zafi sosai. Brush ɗin na aje na zo na ɗaga ta na saka ta a cikin bahon wanka na ware kafafuwanta ina dubawa. Gurin yayi ja sosai kamar an watsa mata yaji a ciki. Gashi har ya mata rami a ciki. Namra, me ya same ki a nan? Sai kawai ta ƙara ɓare baki tana leƙawa ta kasa ce min komai. Ba komai, ta faɗa tana kuka. Tsawa na daka mata har sai da ta zabura. Faɗa min me ya same ki a gurin? Wayyo Allah ni, momi dan Allah ki yi haƙuri. Ta faɗa cikin kuka tana yarfar da hannu. Miƙewa ne tsaye na haɗe fuska ina ce mata, kin san idan kika min laifi dukan ki nake ko? To yau yanka ki zan yi kamar rago, na soya naman ki na zubar a bola. Ina faɗar hakan na juya na fice daga ban ɗakin na sako ƙasa gabana sai dukan shida shida yake, saɓanin uku uku da na kowa ke yi. Kicin na nufo na ɗauko wuƙa na hawo saman. Da na shiga ɗakin sai na samu ta fito daga ban ɗakin ta laɓe a bayan gado tana ta rusa ihu. Momi dan Allah ki yi haƙuri kar ki kashe ni, ba na so na mutu dan Allah ki yi haƙuri. To faɗa min me ya same ki a nan? Idan na faɗa shi ma Baba Sadi yanka ni zai yi. Wayyo Allah na shiga uku. Abba! Kasa magana ne jin abin da ta faɗa, gaba ɗaya sai jikina ya ƙara yin sanyi. Ga wani uban kuka da take kamar za ta shiɗe. Aje wuƙan ne na miƙa mata hannu. Taso ki zo nan. Sai ta girgiza min kai. A'a, yanka ni zaki momi, ba zan zo ba. Ba zan yanka ki ba. Ni mahaifiyarki ce, ba zan iya yanka ki ba. Idan kika faɗa min abin da Baba Sadi yake miki ba zan miki komai ba. Idan kuma na faɗa shi ma yanka ni zai yi. Wayyo Allah na. Ba zan bari ya yanka ki ba, kuma ba zan faɗa masa cewar kin faɗa min ba. Wannan sirrinmu ne ai, ba zan faɗa wa kowa ba. Na faɗa ina ƙara sa kusa da ita a hankali, sannan na kai hannu na riƙo ta na dawo da ita saman jikina na rungume ta, har lokacin kuka take jikinta na ta rawa sosai. Ƙyale ta ne sai da ta ci kukanta a jikina sannan na ɗago ta na share mata hawayenta. Ina mata murmushi yadda hankalinta zai kwanta ta yadda da ni. ‘Yata Namra, faɗa min, me Baba Sadi yake miki? Ba za ki min komai ba? Eh, kuma ba zan faɗa masa ba. Ai wannan sirrinmu ne mu kaɗai, ko Abba ma ba zan faɗa ba. Ya ce idan na faɗa yanka ni zai yi, kuma ma ya ƙona gawata, kuma ya ce idan na mutu za a sa ni a wuta ta ƙona ni a cikin ƙasa. Ƙarya ne, tsoro kawai yake baki. Faɗa min zan siya miki duk abin da kike so. Shiru tai na wani lokaci sannan ta sake ɗaga kanta ta kalle ni. Momi ba na son na mutu. Ba za ki mutu ba. Idan kika faɗa min ba za ki mutu ba. A nan yake saka min abu. Ta nuna gabanta tana kallon fuskata, sai na yi mata murmushi ina nuna gurin. A nan? Eh, da kuma a baki, sai ya saka min wannan abun. Shi ne wani abin tsoro ko? Ai ba wani abu ba ne da har za ki ji tsoro. Amma shi ya ce kan na faɗa. Shi kenan abin da yake miki? Na tambaya ina jin kamar kuka zai kubce min. Sukan hawaye tuni sun fara yin aikinsu. Eh, da hannu yake saka min, sai jiya da wancan Monday ɗin ya saka min abin fitsarinsa a nan, kuma da zafi sosai. Idan na yi kuka sai ya ce ba zai bani chocolate ba, kuma idan na faɗa zai yanka ni. Da yaushe da yaushe yake miki haka? Idan muna ɓangarensa sai ya kori su Adnan da su Safuwan ya ce wai su tafi ni kaɗai na tsaya, wai suna masa hayaniya, wai ni ce kawai bana masa ihu. Shi ne sai su tafi, idan suka tafi sai ya saka min hannu a nan ko kuma ya bani ya ce na sha. Kuma ya ce idan ban haɗiye wannan majinar ba sai ya doke ni. Kuma ya saka bakinsa a nan ya min yadda nake masa. Wata ranar kuma idan mun tafi wani gurin sai ya fita da ni ya siya min abin daɗi ya min haka ko ya ce na yi masa. Ko ranar da muka tafi yawo sai ya aje su Safwan da Aiman a gurin wasan yara, ni ya tafi da ni a mota ya saka ni, shine na sha masa tsanarsa.
Tsana, haka yake cewa. Ban iya komai ba a lokacin bayan fashewa da kuka mai tsanani. Babu macen da za ta iya labarta yadda wata macen take ji, har sai ta kasance a irin halin da waccan matar ta kasance. Daga ni sai ire-ire na muke iya bayyana yadda mace take ji idan aka keta haddin ‘yarta ko kuma ita kanta. Ina ma a ce yau haddina ni Halimatu aka keta ba na ‘yata ba. Namura, me yasa biki faɗa min ba tuntuni? Ai ya ce idan na faɗa zai yanka ni, kuma na faɗa miki ba na son zuwa can, kai kuma sai ki ce min wai mu tafi kamin ki dawo daga aiki. Rasa abin da zan yi ko na ce mata na yi, sai kawai na ɗaga ta daga jikina na aje ta a saman gado na taso na baro mata ɗakin. Na dawo falo na zauna na dafe kaina ina jin zuciyata kamar za ta fashe. Kuka ne sosai ba na wasa ba, ji nake kamar na haɗiye zuciya na mutu na huta gaba ɗaya. Kamar wacce aka tsikara na tashi da sauri na koma ɗakina. Na ɗauki hijab ɗina na ɗauko jakata, na ɗauki wayata na nufi ɗakin su. Sai na ɗauke ta da kayan baccinta na fito ko rufe gidan ban tsaya yi ba. Na nufi titi na samu Napep muka nufi asibiti. Har cikin asibitin hawaye nake ina ta sharewa. Gashi na yi rashin sa'a rana ta yi don har an gama ɗaukar suna. A karan farko bayan na yi blocking ɗin namba Abdallah da kaina na ɗaga waya na kira shi, bugu biyu ya ɗaga. Ko dai kin kira ki min bakar magana ko kuma ki zage ni, domin na san ina da farin jinin da ba za ki kira ni ki min magana kamar ‘yar uwata ba. Fashewa ne da kuka. Don Allah Abdallah ka taimaka min, na zo an gama ɗaukar suna, na kawo Namura ne. Kina ina? Ina ɓangaren yara ƙofar shiga. To gani nan bari in same ki a wajen. Tsakanin kashe wayar da zuwansa bai fi minti 5 ba, da alama yana kusa da gurin. Ƙarasowa ya inda nake da sauri har yana haɗawa da gudu. Ganin yadda hawa yake min zuba ya sa shi tsayawa yana kallo na. Halima lafiya? Kasa magana ne sai ya ja hannun Namura yana duba ta. Me ya same ta? Lafiya kike? Hankalinsa ya tashi sosai ganin ina kuka. Lafiyarta nake so a bincika min. Na faɗa ina hawaye kamar ba gobe, bakina har rawa yake. Lafiyarta kuma? Kasa amsa masa ne sai na juya da zimmar tafiya. Halima, na jiyo. Lafiyarki kuwa? Ban sani ba. Ina jin kamar ba ni da damuwa, kuma ina jin kamar akwai abin da yake damuna. Gida nake so na je. Wani gidan? Gida, gurin mama da baba na faɗa musu. Magana nake ni kaina ina jin kamar a mafarki nake ba a zahiri ba. Tallaban Namura ya ɗora ta aka faɗasa ni kuma ya riƙe hannuna. Zo mu je. Ya nufi hanyar da ya fito da ni, ni kuma ina ta binsa ba tare da na san inda zai kai ni ba. Mutumin da nake ciwo mutunci ina zaginsa, yau yana janye da hannuna na ƙyale shi. Ofis ɗinsa ya shiga da ni, sai ya saki hannuna ya sauke Namura daga kafaɗarsa. Ya zaunar da ita a saman kujera sannan ya rufe ƙofar ofis ɗin. Ya sake riƙe hannuna ya zaunar da ni a ɗaya daga kujerar da ke kusa da ƙofar. Zama yayi yana kallo na ya kasa ce min komai. Ni ma shi ɗin nake kallo, amma ba kallo na ainihin kyawunsa ko wani abin da ya shafi jikinsa ko fuskarsa ba. Kallonsa nake a zahiri, amma a baɗini zuciyata tana can gurin tunanin yau da kuma gobe na. Har yanzu na kasa yadda da ba mafarki nake ba. Har yanzu hawaye na basu daina sauko min ba. Har yanzu ban daina jin sautin muryar Namura na maimaita min kanta a kwakwalwata ba. Ji nake kamar yanzu take bani labarin. Rintsa idona ne na kulle gam ina jin kamar idan na buɗe zan ga komai bai faru ba. Ji nake kamar a ce idan na buɗe idon zan farka daga mummunan mafarkin da nake yi. Halima. Can cikin kaina na ji kiran Abdullah, da sauri na buɗe idona ina kallonsa, har numfashi na na rawa kamar wacce ta farka daga bacci. Da gaske ji nake kamar a ce mafarki ne ba gaske ba. Me ya samu Namuran ne? Ya tambaya fuskarsa na nuna tsantsar damuwa da ganin hawayena. Nuna masa Namuran ne na kasa ce masa komai. Bakina ya nauyi sosai kamar an saka min wani dutse a ciki. Wataƙila kalaman da zan furta a duniya sun ƙare ne. Domin ina jin idan har na buɗe baki da sunan zan yi magana a yanzu, to kuka ne kawai zai fito, amma ba magana irin wacce kowane lafiyayyen mutum yake yi ba. Kai kawai nake ta ɗaga masa alamar ita ɗin ce, ita ɗin ce, kamar wanda yake tambaya ta. Shi kuma ya tattara hankalinsa ya mayar kaina sai yawo yake da idonsa a fuskata. Ba na son zubar hawayen nan naki Halima. Ki buɗe baki ki min magana, wataƙila zan iya taimakawa. Ya faɗa yana ɗauke kansa daga barin kallona, ya dafe kan nasa da hannunsa duka biyu ya sauke numfashi da ƙarfi. Can kuma ya miƙe tsaye ya nufi gurin windo ya tsaya yana kallon waje, kamin ya buga hannunsa da ƙarfi a jikin ginin gurin. Matsalar duk ba za ta wuce ta wannan shegen mijin naki ba. Za ki iya min magana don Allah? Ya faɗa yana jiyowa ya kalle ni. Yunƙurin buɗe bakina ne da zumman magana da gaske, sai na kasa maganar. Har lokacin kuma ban daina hawaye ba kamar an rubuto min ranar ne kawai don kuka. Teburin sai ya nufa ya ɗauko takarda da biro ya aje min a gabana. Rubuta min idan ba za ki iya magana ba. So nake ka duba Namura, fyaɗe aka mata. Haka na rubuta a takardar na miƙa masa. Yana karantowa ya zaro ido ya kalli Namura sannan ya kalle ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya? Nan ma kasa magana ne, sai dai na buɗe bakina ba kamar ɗazu da yake dantsa har da haƙorana ba. Barin gurin da yake ya nufi gurin Namra. Namra, waye miki haka? Faɗa min, ya aka yi hakan ya faru? Tana kallonsa sai ta fashe da kuka. Dama tun da muka shigo take alamar kukan, ganin nima kukan nake yi. Saukowa ta daga kan kujerar ta rugo a guje inda nake zaune ta rungume da tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ni ma fashewa ne da kuka mai sauti na rungume ‘yata kamkam a jikina. Sai a lokacin na fara tambayar kaina ina tunanin abin da na yi wa Sadi da zai yi ma ‘yata haka. A kullum burina da mafarkina na tsare mutuncin kaina da na mijina da na ‘ya'yana. Amma yau wani a cikin familin mijina ya keta haddin ‘yata, ya rusa min komai. Me yasa zai min haka? Me na masa a duniyan nan? Me zai ji a jikin ƙaramar yarinya kamar Namra? Kuma ‘yar ɗan uwansa. Me yasa zai saka mu a cikin wannan halin da ni da ita? Magana nake ina kallon Abdullah kamar shi zai bani amsar duka tambayoyina. Miƙewa na tsaye rungume da Namra na fara zagaye ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne ta maimaitawa ina jin zuciyata kamar za ta rabe gida biyu. Numfashina kuma yana ta kokawa da jikina. Dan sai na yi da gaske yake fita yana shiga. Abdallah ne ya miƙo min hannu ya karɓe ta. Zan kula da ita. Zan yi mata duk abin da ya dace. Ke ki zauna a nan. Daga haka ya juya ya fice. Ni kuma na nufi kujera da sauri na zauna saboda ƙafafuwana da nake jin kamar ba za su ɗauke ni ba. Ga wani sanyi da nake jin yana sauko min har haƙorana sun fara haɗuwa da juna. Babu wanda ya faɗo min rai a yanzu sai Abban Namra. Shi ya kamata a ce yana tsaye a tare da ni muna wannan jimamin tare. Ya kamata a ce ya san halin da ‘yarsa take ciki. Da sauri na buɗe jakata na fiddo wayata na kira nambarsa. Haka tai ta ringin har ta katse bai ɗaga ba. Na sake gwada nan ma bai ɗaga ba. Kai jama'a. Masu saurare, shin wai tsakanin Namra da aka yi fyaɗe da kuma mahaifiyarta waye abin tausayi? Wani tunani kuke game da abban Namra? Shin zai tsaya a bayan matarsa ne don su yi jimamin abin da ya sami ‘yarsu? Ko kuwa zai ɗora mata laifi ne ya watsar da ita kamar yadda ya saba? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.